إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mamallakin kowa da komai, wanda ya sake sada mu da ku cikin wannan shiri namu, ko in ce cikin wannan darasi namu na Gidan Aminci, wanda wannan gidan TV ke kawo muku a cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma. Muna fatan Allah ya datar da mu kuma ya sada mu da alkhairai da ke cikin wannan wata. To a wancan shiri namu, ko a darasi da ya gabata, mun tsaya ne akan bayanai da ke da alaƙa da ƙofofin aljanna. Kuma lokaci ya yi mana halin shi a daidai inda muka so mu fara bayani akan wato faɗi da ƙofar aljanna take da shi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisai da suka zama tabbatattu kuma ingantattu. To in Allah so ya yarda, daga nan ne za mu fara wannan darasi namu na yau. Sai a biyo mu a hankali domin jin abin da darasin ya kunsa insha Allah. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin hadisi da yake mana bayani akan wato shafa'a, ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a ranar gobe kiyama, wanda yake hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: fawallazi nafsu Muhammadin biyadihi innama baina almisra'aini min masari'il janna kama baina Makkata wa Hajar au kama baina Makkata wa Busra. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, shine Allah Maɗaukakin Sarki kenan, lallai tazara ko faɗi da ke tsakanin kusurwa guda biyu ta kowace ƙofar aljanna, ma'ana ƙarshen gefen dama da ƙarshen gefen hagu, to lallai wato ya kai abin da ya kai faɗi ko nisan tafiya daga Makka zuwa Hajar. Hajar ɗin nan wani gari ne a cikin Bahrain. Ko kuma tazara da ke tsakanin Makka da Busra, wani gari da ke cikin Sham. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta yanayin tazara da ke tsakanin gefe da gefe na ƙofar aljanna, in ma dai tsakanin Makka zuwa Hajar ko kuma tsakanin Makka zuwa Busra. Wannan kusan shakka ne daga wanda ya riwayar hadisin, amma dai a taƙaice tazarar da ke tsakani ko dai ya zama tsakanin Makka da Hajar ko kuma ya zama tsakanin Makka da Busra, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani hadisi ya zo a cikin Muslim, Allah ya mushi rahama, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kamar yadda sahabi Utuba ɗan Gazwan ya rawaita. Hadisi ne marfu'i wanda shi ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: laqad dhukira lana anna ma baina al-misra'aini min aljannati masiratu 40 sana wala ya'tiyanna alaihi yawmun wa huwa kadhidhun min az-ziham. Wannan sahabi yake cewa haƙiƙa an ambata mana cewa abin da ke tsakanin ƙofa na aljanna gefe da gefe, to kamar tafiya ne na kwatankwacin shekara wato 40. Kun ga guri ne wanda yake yana da faɗin gaske. To sai wannan sahabi yake ƙara ba mu labari akan abin da Ya jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa akwai lokaci da zai zo, lokacin da 'yan aljanna za su shiga aljanna, wato zai kasance wannan ƙofa za ta zamo a cike saboda yawan mutane. Gashi tana da girman gaske, amma kuma mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa 'yan aljanna ne su a ranar gobe kiyama, za ya kasance sun cike kuma sun mamaye wannan gurin, ta yadda za ka ga cikowan mutane a ƙofar aljanna waɗanda yake suna cikin aljanna ko suna ƙoƙarin shiga kenan a ranar gobe kiyama. Wannan yana ƙara nuna mana yanayin girma da ƙofar aljanna take da shi. Haka kuma irin wannan hadisi ya kasance Imamu Ahmad da At-Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir da kuma wato Abu Nu'aim a cikin Hilyatul Auliya sun fitar da kwatankwacin wannan hadisin. Sannan kuma hadisi ne wanda yake shi ma ingantacce, Al'albani ya ambace shi cikin Silsilatul Ahadith as-Sahiha. To idan muka ƙara gaba kaɗan, sai mu je ga abin da ya shafi wato turɓaya ko kuma ƙasa ta cikin aljanna. Lallai hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labari game da lokacin da aka yi mi'iraji da shi, bayan an yi tafiyar dare da shi zuwa Baitul Maqdis daga Makka, sannan kuma aka ɗunguma aka yi sama da shi mi'iraji. To a lokacin da ya tafi can kuma ya shiga cikin aljanna, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Udkhiltul janna fa idha fiha janabidhul lu'lu." Haka Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wa idha turabuha miskun." Lokacin da aka yi mi'iraji da ni, aka shigar da ni aljanna, ina shiga sai na ga wani irin ƙubba ƙubba, abin da yake ya yi ɗaukaka sannan kuma ya kewayo, shine janabith. A cikin aljanna irin waɗannan abubuwa sun yi kama da ƙubba, suna nan da yawa kuma suna da girma, wanda yake su ne suke cikin aljanna kamar yadda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Sai abin da ya shafi ƙasa na cikin aljanna, to shi kuma ƙasan Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wa idza turabuha miskun." Ita kuma ƙasan aljanna wato almiski ne, kuma tana ƙanshin almiski. Wannan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gani, kuma shine yake ba mu labari yadda ya gani. Wannan hadisi ingantacce ne wanda yana nan a cikin Bukhari da Muslim sun rawaice shi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mushi yadda. Sannan a wani hadisi har ila yau wanda Imamu Muslim ya rawaice shi, sannan kuma yana nan a cikin Musnad na Imamu Ahmad, Allah ya musu rahama ga baki ɗaya, Abu Sa'id Al-Khudri, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Ibnu Sayyad yana tambayan Manzo sallallahu alaihi wasallam game da ƙasar aljanna, shin yaya take? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba shi ansa, yake cewa: "Hiya dar makatun bayda," sannan yake cewa: "Miskun khalis." Ma'ana ƙasar aljanna darmakatun bayda, abinda ake nufi da darmaka wata irin ƙasa mai taushi kyakkyawa wacce tana da kyan gani, mai taushin gaske, sannan kuma tana ƙanshi na almiski, cikakken ƙanshi wanda yake babu gauraye a ciki. Wannan shine siffa na ƙasa da ke cikin aljanna maɗaukakiya ta daraja, kamar yadda suka tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda waɗannan sahabbai suka rawaita. Sai maudu'i na gaba, wanda shi kuma zai ƙoƙarin duba ne ga wato ƙoramu, ko in ce kogi da ke cikin aljanna, ruwa da yake gudana a cikin aljanna kenan. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi da dama, muna da kaso na ayoyi wanda ba su ƙirguwa da suke nuna mana wato cewa a cikin aljanna akwai waɗannan ruwa da ke gudana daban-daban. Idan muka duba farko-farkon Suratul Baqara, Allah yana ba mu labari yake cewa wa bashirin ladhina amanu, ko yake umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi: "Wa bashirin ladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar."
Yake cewa ka yi wa muminai bishara cewa suna da sakamako na aljanna wadda ƙoramu ko kuma ruwa wato mai gudana a ƙarƙashinsu ne. Yake cewa a yi ma bayan shi da suka yi ɗa'a gare shi bishara da wannan. Kun ga wannan aya tana nuna mana kenan a cikin aljanna akwai abin da ya shafi ruwa mai gudana, ruwa na kogi kenan kamar yadda muka fi sani. Sannan a wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Lallai ne waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, to Allah Maɗaukakin sarki zai shiryar da su da wannan imani da suka yi. Sannan kuma aljanna tajri min tahtihimul anhar, a aljanna za a dinga samun ruwa na ƙorama na kogi yana gudana a ƙarƙashinsu. Wannan aya ita ma kamar yadda aya ta farko ta nuna mana yadda waɗannan ruwa ke gudana, to haka ne wannan aya ma ta nuna mana. Bal ba wai ruwa kawai ne ke gudana ba a cikin aljanna, hatta abin da ya shafi nono, zuma, duk da giya suna gudana a cikin aljanna, kuma a ƙarƙashin aljanna, ƙarƙashin mutane na aljanna suna sha, suna yadda suka ga dama da waɗannan abubuwa. Allah ya ba mu dace na samun wannan wato ni'ima. Idan muka zo ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna da hadisai da suka tabbata daga manzo da ke nuna mana wato irin kogi da ake da su a cikin aljanna. Na farko akwai hadisi dai na mi'irajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka shigar da shi aljanna. Riwaya ta zo cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya shiga aljanna, wato ya ga wasu kogi guda huɗu a cikin aljanna, wanda a ƙarƙashin Sidratul Muntaha da aka ɗaga ta ya ganta, to sai ya kasance a ƙarƙashi ya ga waɗansu kogi guda huɗu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa naharani zahirani wa naharani batinani. Kogi guda biyu wato a fili ne, wasu kuma guda biyu a ɓoye. Manzo sallallahu alaihi wasallam duk ya gansu a wannan lokacin. Saboda haka sai ya tambaye Jibril, dama haka abin ya kasance, duk abin da ya gani bai gane ba, kuma an tafi da shi ne don a nuna mishi ayoyin Allah. Sai ya tambaye Jibril yake cewa ya Jibril, ma hadhihi al-anhar, waɗannan kogi da na gani guda huɗu su kuma menene bayani a kansu, waɗanne ne su? Sai Jibril yake ce mushi ammal batinani, kaga dai waɗannan ɓoyayyun nan guda biyu, fanaharani fil janna, wasu kogi ne guda biyu wanda suna cikin aljanna. Bai gaya mushi su kowane iri ba ne kuma ko menene sunansu. Sai Jibril ya ci gaba yake ce mushi wa amma zahirani fannilu wal furat, su ko waɗanda ka gani a fili to su ne kogin Nilu da kuma Furat. To fa a nan yanzu a duniya muna jin akwai Nilu, sannan kuma akwai Alfurat wanda yake sanannu ne, an san daga inda suka taso daga kuma inda suka je suka shiga teku. Idan muka ɗauki kogi na Nilu, shi masu ilimin geography da taswira na ƙasa an tabbatar da cewa wato ɓangare biyu ne shi kogin Nilu. Akwai ɓangaren shi da ake kira Annilul Abyad, ma'ana farin Nilu kenan. Shi ake cewa ya taso ne daga wani tafki a ƙasar Uganda da ake kira Lake Victoria, ya taho ya wuce wasu ƙasashe har ya shigo ƙasar Sudan, ya shiga Khartoum. Sannan shi kuma ɓangare na biyu na Nilu shine wanda ya taso daga ƙasar Ethiopia, Habasha kenan, shi ma ya zo ya shigo ya biyo ta kudancin Sudan ya zo Khartoum. A Khartoum kuma sai suka haɗe da Nilul Abyad da Nilul Azraq, ma'ana Blue Nile. Shi blue na Nilun shine wanda ya taho daga ƙasar Ethiopia, shi kuma wancan da ya taho daga Uganda. Saboda haka sai suka haɗe a nan Khartoum, daga nan sai suka haɗe suka zama abu ɗaya, suka gangara suka shiga ƙasar Masar. Daga ƙasar Masar kuma ya je ya shiga babban teku kenan. Shi kuma Alfurat Shi kuma ana maganar ya taso ne daga tsaunuka na Anadol da ke can ƙasar Turkiya, ya zo ya wuce ta Armenia, ya wuce ta Syria, sannan ya zo ya shiga cikin ƙasar Iraki a garin Basra. Shi kuma a Basra akwai kuma shi maɗin kogi da ya taho da ake kiran shi Dijila. Saboda haka shi Furat da suka zo nan Basra ya suka haɗe da Dijila, nan ma sai ya gangara ya shiga cikin teku. So a taƙaice manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan kogi guda biyu, Annil da kuma Alfurat, suna daga cikin kogi na aljanna. Kuma wannan hadisi ne ingantacce domin yana nan a cikin wato Bukhari da Muslim. Daga baya za mu yi bayani ko menene ake nufi kuma ko menene malamai suka faɗi akan ma'anar wannan hadisin. Amma bari mu karanta ɗaya hadisin wanda shi kuma yana nan a cikin Bukhari, daga Anas ɗan Malik yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: rufi'at liya sidra fa idha naharani batinani wa zahirani, fa amma al-zahirani فالنيل والفرات وأما الباطنان فنهران في الجنة. Anas dan Malik yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an bijiro min ko an ɗago min Sidratul Muntaha, wadda magarya ce kamar yadda muke faɗi ta tikewa, a cikin aljanna take. Allah maɗaukakin sarki shine ya bar wa kanshi sanin yadda take. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ganta kuma an ɗago mishi ita, an bujiro mai da ita. Saboda haka ana ɗago ta kawai sai ya ga ƙarƙashinta akwai kogi guda biyu. Na guda biyun farko zahiri ne, su ana ganin su, su ne Nilu da Furat kamar yadda muka yi bayani a kansu. Sai kuma kogi guda biyu wanda yake su kuma batsinai ne, su kuma duk su ma ɗin suna cikin aljanna, amma ba a yi mana bayani ko yaya suke ba. To wannan hadisi ma'anar shi ɗaya da wancan hadisi da ya gabata, wanda yake dukkansu suna nan cikin littafai na hadisi ingantattu, ma'ana Bukhari da Muslim da ma wasu littafan daban na hadisi. Malamai suke cewa shin waɗannan kogi da aka ambata guda biyu ana nufi a cikin aljanna ne suke, kuma waɗannan yadda muke ganin su ɗin su ne a cikin aljanna? Su amsa da malamai suka bayar suke cewa tayiwu ana nufi asalin waɗannan kogi daga aljanna ne yake, sannan kuma sai kasance gashi na yana gudana, amma asalinsu tushen su daga can ne. Kamar yadda akwai waɗansu abubuwa asali sun shiga aljanna, kuma kamar yadda wato babanmu Annabi Adam daga aljanna yake, to amma mu kuma ga mu anan. Kaga in kaga dama kana iya cewa ai 'yan Adam ma asalinsu daga aljanna ne kenan. Wasu malamai suka ce asalin waɗannan daga aljanna yake. Wasu kuma suke cewa idan dai har ma'anar ba ta yiwu a haka ba cewa asalinsu daga aljanna yake, to abu ne da ya kamata a yi tawakkufi a ce to manzo sallallahu alaihi ya ba da labari akan cewa akwai kogi mai suna Nilu da Furat a cikin aljanna, amma yaya suke ko menene ƙarin bayani a kai, Allah shine ya bar wa kanshi sani a kansu. Wannan kenan. Sannan ko bayan waɗannan kogi da muka ambata, akwai wasu kogi su ma ɗin guda biyu, ana kiransu Saihan da Jaihan. Sun zo a cikin wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Huraira ya rawaice shi, sannan kuma hadisin ya zo a cikin wato Sahihu Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Saihan wa Jaihan wa Nil wal Furat kullum min anharil janna. Manzo yake cewa da Saihan, Saihan shi ma ɗin kogi ne. Malamai suke cewa kogi ne wanda asalin shi za a iya cewa a ƙasar Turkiyya shi ma yake, a wani gari ko kuma in ce kusa da wani gari da ake kiran shi Almisisa, ko mu ce a yankin Armenia. A nan wannan kogi yake na Saihan. Shi kuma Jaihan shi kuma a ƙasar Turkiyya yake, a wani gari da a yanzu ana ce mishi Adina, a daidai nan gurin ne yake. Sai kuma Nilu, sai Furat, kamar yadda su biyun nan sun gabata a wancan hadisai. Mazo sallah sun yake cewa waɗannan guda hudun suna daga cikin koguna na aljanna. Kuma wannan hadisi ingantacce ne, yana cikin Sahihu Muslim, sannan Abu Huraira shine ya ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu fahimci cewa biyun nan da aka ambata a nan, Saihan da Jaihan, ba wai ana nufi su ne waɗancan baɗinai guda biyu da suka gabata ba da aka ce Wato manzo ya ga guda huɗu, biyu wato na zahiri, sannan biyu kuma ɓoyayyu. Ba ana nufi waɗannan guda biyun su ne waɗancan ɓoyayyun ba, a'a, waɗannan su kuma wasu ne wanda manzo shi ma ɗin ya faɗe su cewa suna cikin aljanna. Waɗancan ɓoyayyun guda biyu ba a san su ba saboda manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi sharhi a kansu ba, kamar yadda shi ma ɗin haka ya ji daga mala'ika Jibril. Wanda ya bayani a kai ya faɗe shi shine Annilu da kuma Alfurat, sai kuma Saihan da kuma Jaihan. Shi ma a nan dukkan dai bayanin da za a yi shine ta yiwu asalinsu daga aljanna yake, in kuma ba haka ba to ana nufi kenan wannan abubuwa ne na gaibi da mutum zai sallama ya miƙa wuya kuma ya ji cewa akwai waɗansu kogi masu irin wannan suna, duk da yake muna ganin su a nan, to akwai su kuma aljanna idan an je bi iznillahi ta'ala. Muna fatan Allah ya ba mu ikon ganin su sannan kuma mu sha daga gare su. Sannan a cikin koguna da ke cikin aljanna akwai Alkauthar. Lallai Alkauthar yana buƙatar mu samu tsayuwa yadda ya kamata domin jin ƙarin bayani a kan shi da kuma jin yadda siffofin shi suke. Amma dai ba za mu yi hakan ba sai idan mun dawo daga hutu na wannan rabin lokaci. Saboda haka ina fata ba za a yi nisa da TV ba, za a kasance tare da mu.